Shine abin da ya dace da kai. Eh, wannan harka da ka shiga na constabulary, na police, dan constabulary, da nan ka tsaya shine abin da ya dace da kai. Eh, abin da ya dace da kai kenan ka zama police, dan constabulary, kana bin hanya kana tara masu mashin, masu mota, suna dan baka 50, 10, 15, da ya fi maka da ka sa bakinka akan abin da shafi harkan addini. Alhamdulillah, yan uwa, kamar yadda kuka gani yau ga wannan karfan ɗan ƙauye gara, wai dan ya shiga aikin ɗan sanda na constabulary, kawai ya sa kayan ɗan sanda ya zo masallaci ya kama gabatar da huɗuba. Ka tabbatar da typical ɗan ƙauye ne. Shin in kana aikin gwamnati sai ka zo ka nuna ma duniya? Mu ɗin nan da kake gani muna aikin gwamnati. Mu ɗin nan muna cikin ainihin ƙungiyoyi masu ƙarfi. Muna da ID card, duk inda muka je muna da ƙarfi. Yanzu ni mai ɓarota, ni ɗan human right ne. Jagora ne ma a cikinta. Amma ka taɓa ganin mun zo muna cewa gashi mu kaza? Akwai irin waɗannan abubuwa da ake ciki, amma kawai idan ka samu constabulary fa, ka je ka sa kayan 'yan sanda na constabulary, kawai ka je ka kama yin huɗu ba saboda a san fa arifuni bi malabisi ko fa arifuni bi libasi, ku sanni da kayan ni ɗan sanda ne. Ɗan sandan ma constabulary kake. To da ka tsaya wannan aikin da ya fi maka alkanawi, da ka tsaya wannan aikin naka ɗan constabulary da ya fi maka alkhairi, shine daidai da kai, shine aikin da ya dace da kai. Shiga aikin 'yan sanda, masu mashin su tsaya ka ansa 10, 5, 15, 30, wannan shine aikin da ya dace da kai. To kuma saboda tsabagen kai ɗan ƙauye ne, ko kuma ka zo ka sa kayan constabulary na 'yan sanda, ka je kuma wai ka hau kan mimbari, ka je kana huɗuba da shi. To me amfanin hakan? Me hakan zai ƙara maka? Me hakan zai ƙara maka? Daman muna ga ba ka da sana'a, ka rasa sana'a, ka je ka bige da shiga aikin constabulary. Ba mun ce aikin 'yan sanda ba shi da amfani ba, da aikin 'yan sanda yana da amfani sosai, yana da amfani, amma ga irin ka dai, ga irin ka wanda baka san darajar al'umma ba, baka san darajar mutane ba. Shi ba aikin ɗan sanda, ɗan sanda aikin shi ba yana ƙoƙarin kiyaye mutuncin kowa ne, yana ƙoƙarin kiyaye hana cin zarafin kowa. Amma mutumin da ya fi kowa cin zarafin al'umma yanzu, saboda Allah, shi za ce ya zama ɗan sanda constabulary? Ka san ko za a yi ta'addanci, ko za a yi ta'assubanci, eh, za a yi zalunci, za a yi azzalumin ɗan sanda a nan, azzalimi za a yi, wanda in ya kama ka kai ɗan shi'a ne, da gangan zai zalunce ka. Idan ya kama kai ɗan ɗariƙa ne, da gangan zai zalunce ka, da gangan zai zalunce ka. Saboda me? Ya shiga wannan aiki ne da manufa. Ka san farkon Boko Haram, abin da suke rubuta jikin motar da mashin ɗinsu, manufa, manufa. To ƙarshe masu rubuta manufan nan suna da manufa a ransu, ƙarshe duk su suka shiga cikin wannan ƙungiyar, almajiran Ibn Taymiyya. To shi ma wannan da kaga ya sa wannan uniform ɗin da wata manufa a ranshi, kuma wallahi wannan ya zama ɗan sanda, ba ƙaramin azzalumin ɗan sanda za a yi ba, saboda zalunci zai rinƙa yi ƙarara da sunan aikin ɗan sanda. Saboda haka lalle kai ɗan ƙauye ne, cikakken typical ɗan ƙauye alkanawi. Wannan yana nuna cewa gara ne kai, asalin garan ƙauyen nan. Kawai dan ka shiga aikin constabulary sai ka zo ka sa kaya ka wani haukan mimbari, mutane dubu nawa ne suke yin? Yanzu kaga ka ja kenan masu faɗa da 'yan sanda, duk inda suka kama ka jikinka zai gaya maka. A Najeriya ba akwai masu faɗa da 'yan sanda ba? Ka tona kanka. Ba akwai masu faɗa da 'yan banga ba? Ba akwai masu faɗa da sojoji ba? To yanzu kaga kai yanzu in ka bi hanya, inda Najeriya bata gyaro baka da alfarma. Saboda masu faɗa da wanda yake da uniform, to wallahi yanzu ka kama ka, wallahi jikinka sai ya gaya ba kaga ka zama kai gara kenan, baka san siyasar rayuwa ba. In ban da ƙauyanci da garanci, kawai dan ka shiga constabulary sai ka zo ka wani hau mimbari ka sa uniform kana ta wani mazurai irin kamar mutum mara adalci, azzalimi, algungumi, mai zagin waliyai, mai yi wa mutane ƙarya da sharri, kuma wai aka da aka ɗauke ka a matsayin kwaɗa constabulary ne, wanda kai da ganin ka macin amana, ka sha cin amana, ka sha ma mutane ƙarya, ka sha musu ƙazafi, to ina kuma ka sa uniform ka? Amma wallahi Najeriya akwai gyara a Najeriya. Akwai gyara, ƙatoton gyara a Najeriya a cikin irin wannan kasurgumin azzalumin maciyin amana, maƙaryaci, mutumin da yake wa mutane ƙazafi, yake musu ƙarya, yake musu sharri, amma ce wai shi za a ɗauki rigar uniform na constabulary na ɗan sanda a ba. Kai ka san lalle ba za a tsayar da adalci ba. Ba za a tsayar da adalci ba. Allah ya yabi malamai ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi Al-ulama. Masu tsoron Allah su ne malamai, amma wannan da yake neman ya kai kanshi makami na malinta, maƙiyin Allah ne, baya jin tsoron Allah kwata-kwata wannan. Bari ku ji abin da yake faɗa, bari ku ji. A matsayin shi wani malami ko bari ku ji.
Ke ganin ya faru, haka Allah ya tsara, haka Allah iso. Dole ne kai imani cewa duk wani abu da kaga yana faruwa a duniya, sama ko ƙasa, to yana faruwa ne bisa ganin damar Allah. Dan ba wani abu da ya gagara Allah cikin sammai ko ƙasai, kamar yadda Allah ya faɗi cikin Suratu Fatir. Allah ya ce: "Wa ma kana Allahu liyu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ard." Babu wani abu cikin sama ko ƙasa da ya isa ya gagara Allah, babu. Ko menene, duk zaluncin mai zalunci bai gagara Allah ba. Ko kaka Allah ya bashi mulki ko na menene, kawai Allah ya ga dama ne ya babbayi. Shi yasa lalle lalle mu san da wannan cewa ba a yi wa Allah karfa karfa, kamar yadda Allah ya faɗi. Allah ya ce: "Walau sha Allahu la jama'ahum alal huda." Haka Allah ya yi bayi, wani bai imani ba, wani ya yi imani. Shi ma haka tsarin Allah yake. Da Allah ya so, da kowa sai ya zamanto mumin. Walau sha Allahu la jama'ahum alal huda. Allah da ya ga dama, da sai tara duniya akan shirya kawai. Haka Allah kuma ya faɗi a cikin Suratul Sajada. Allah ya ce: "Walau shi'na la'atayna kulla nafsin hudaha, walakin haqqal qawlu minni."
Kaji. A baki, yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Suna faɗa da baki abin da bai kai cikin zuciya ba. Ga Allah a baki, amma zuciya Fir'auna ce. Yanzu inda kana maganar tauhidi, ka san tauhidi, yanzu wannan aya da ka ja, ayoyi da ka ja, walau sha Allahu la jama'ahum alal huda, Allah ya ga dama da ya haɗa duk mutanen duniya akan shari'a. To ka san ashe shari'ar nan ta Allah ce, to da baka zauna ka zage mutane ba. Amma kai ke zama ka zage mutane, ka kafarta mutane. Yanzu kadiyar Sheikh Malam Usman Kusfa rigirigi da ka zo ka zauna kai ta sharri, kai ta kage da kai da malamanka, musamman wannan malamin naka jahilin nan kake su, wanda ina nan zuwa kan shi, shi ma ina nan zuwa kan shi. Yayi karatu duk yayi kwaba, ba nahau, ba arabiya, ba sarfu. Amma wai wa'innan su Izala suke turowa a matsayin wakilai, su salafiya ke turo a matsayin wakilai. Eh, yanzu a wannan kadiyan wannan wanda kake gani, wannan dan constabulary, dan constabulary alkara wannan da ya sa, wallahi aikin da ya dace da kai kenan. Aikin daman da ya dace da kai kenan. Yanzu aikin ka ya fito, ka tsaya a nan, ka bar harkan malinta. Daman kai baka dace da malinta ba, shishigi ne daman a wurin Wahabiyawa. Irin ku malamai ne, amma a wurin malamai ku jahilai ne. Aikin da ya dace da kai kenan, aikin da ya dace da kai kenan, ka tsaya a wannan, shine iyakan zalika mablaghuhum min al-ilmi, shine matsayinka, ka tsaya a nan. Amma harkan malamai a bar su. Amma harkan constabulary, in za a tafi operation, a aje ka da ectotilanka, mai mashin ya zo ka ansa 5 ka turmuza a aljihu, ka ansa 10 ka turmuza a aljihu, wannan shine abin da ya dace da kai. Eh, daman da ganin ka za a yi mugun dan sanda, za a yi azzalumin dan sanda. Yadda kake zama baka da aiki, dan zaman kashe wando, dan zaman banza ne, ka zauna baka da aiki kullum, sai dai ka sa account number kana maula. To yanzu an samu aiki fa, yake halal yake haram. Akwai yan sanda mutanen kirki, amma dai wannan aka bar shi da tsaron al'umma, wallahi handama da babakere da zaluncin da zai, Allah kaɗai sani. Saboda duniya ta shaida kai mayan kuɗi ne, baka da aiki sai maula. Kana maula abin da ya shafi harkar malinta, ina kuma ka fara aikin constabulary? Ina matasa, ai sai ƙwace. A aikin malinta baka jin kunyan maula, baka jin kunyan sa account number. Za a gina masallaci sai a gina masallaci. Ina kuma ka shiga aikin dan sanda, ai sai dai ƙwace. Ina matasa, sai dai in ka duba, ya duba nan, ya duba gefe, ya ga ba mutane, kawai ya ƙwace, ya ƙwace a hannun mutane. To alhamdulillah, mun gode ma Allah, Allah da ya so ya nuna karama, ya tsara maka ka koma ka je ka ansa kaki da yan constabulary. Na da ina duba wani, to wannan wai hizba ne? Kaga da ya sa kaki ne ma na hizba, za ce to wannan wani abu ne na taimakon addini, babu laifi. Eh, amma kakin na duba na ga Nigerian police, duk da dai ba wani cikakken police ba ne, constabulary ne. Yaushe je training din? Yaushe je? Kullun yana gaban kyamara yana maula, yana TikTok, yana haɗa yan kansu ta YouTube. Eh, constabulary ne.
Da saboda haka kai yanzu a matsayinka na malami baka zama adali ba, to ina kuma ga in ka zama ɗan sanda a Najeriya? A harkar malinta baka adalci, zalunci kake. To ina kuma ga a harkar duniya? Ina kuma a harkar duniya? Saboda haka wallahi kanawa, ku da aka sanya muku wannan a matsayin ɗan sanda, ku rinka kula. Na rantse da Allah, in aka bar wannan a aiki operation, musamman in shine oga, aka waiga nan aka yi suka waiga sai ga ba kuwa, wallahi turmushe guda za su yi muku ƙwace, saboda kuɗin kawai, duniya kawai wannan yaron ya sa a gaba, ita kawai yake nema. Eh, to ashe wannan aya da ka karanta, walau sha Allahu la jama'ahum alal huda, da Allah ya ga dama da ya haɗa duk mutanen duniya akan shari'a. Ashe ka san komai na Allah ne, tauhidi a baki amma a zuciya ƙarya ne. Yanzu maganar rigirigi, shi Sheikh Malam Usman Kusfa, wanda da za a tara malamanku na farko da na ƙarshe gabaki ɗaya a wuri ɗaya, Malam Usman Kusfa wala ya fi su ilimi, saboda ba jahili bane, malami ne bi kulli ma'anar ilimi. Amma haka kuka taru ku ta zage shi, kuna ta ji mai mutunci, kuna zagin shi, kuna ci mai mutunci, kuna wulaƙanta shi, kuna faɗan mummunan magana. Kaman kadiyar wancan bawan Allah shi kuma wanda ya je kabarin Shehu Gibrima, me ba su faɗa ba? Eh, musamman shi wannan mahassadin, eh, dan constabulary, musamman dan constabulary nan, ba irin abin da bai ba na hassada. Yayi abubuwa kala kala na hassada, eh, da maganganu iri iri na ƙiyayya, na ƙarya, wanda mun shagaya. Wallahi ana maganan kafirci, almajirai Ibnu Taymiyya sun fi kowa kafirci, domin abin da Allah ya hana shi suke yi. Yanzu idan ka duba cikin littafin Ar-Raddul Wafir ala man za'ama bi anna man samma Ibn Taymiyyah shaykh al-islam kafir, in ka duba wannan littafin zaka ga na Ibn Nasir Din ad-Dimashqi, wanda ya yi wafati hijira shekara 842. Idan ka duba kuma, in ka duba shi Zuhairu Ash-Shawaishi ya yi tahqiqin wannan, an fahimta ko? Kuma in ka duba manya-manyan malaman salafiya sun yi kawo wannan maganan a cikin manaƙibin, a cikin darajojin Ibn Taymiyyah, karaman Ibn Taymiyyah. Wace magana ce? Shine maganan zuwa aje ai kwalli da ƙasan kabarin Ibn Taymiyyah. Amma duk ga iskanci da manafunci da zindiƙanci da kafirci a cikin littafin ku, ya kai dan constabulary Alkanawi. Ga kafirci a cikin littafin malaman ku, amma ku rinka takewa kuna ɗaukan kafirci kuna dangana wa sufaye. Eh, ga kafirci a rubuce kanka a cikin littafin ku, ya kai dan constabulary, gashi. Eh, bari in karanta muku kuji. Wannan kissa kuma Ibnu Hajji ya rawaito ta daga Badda'ihi Almizzi. An ji ko? Yace shi a Da'ihi Almizzi yake cewa kuntu shaban, lokacin na kasance saurayi, wa kanat li bintun, ya kasance ina da yarinya, hasala laha ramadin, ciwon ido ya faru da ita, dindimi, ciwon ido. An fahimta ko? Wa kana lana i'tiqadun fi Ibn Taymiyyah, muna da wani irin kudiri na girmama Ibn Taymiyyah, muna ganin Ibn Taymiyyah tamkar Allah a wurin mu, muna girmama Ibn Taymiyyah kamar Allah. An fahimta ko? Muna da itiqadi a cikin Ibn Taymiyyah. Sai ce wa kana sahiba walidi, ya kasance shi ma'aboci ne na mahaifina, abokin mahaifina ne. Wa yati ilaina wa yazuru walidi, Ibn Taymiyyah yakan zo wajen mu har ma ya ziyarci mahaifinmu misali. An fahimta ko? Sai ce fa qultu fi nafsi, sai nake faɗa a cikin raina, la aku zanna min turabi qabri Ibn Taymiyyah, wallahi zan ɗeba ƙasan kabarin Ibn Taymiyyah, fala ak hulaha bihi, in je in ma ya ta kwalli da shi, za ta warke, ƙasan kabarin Ibn Taymiyyah, saboda girman Ibn Taymiyyah. Fa inna dala ramaduha, domin ciwo idanun yayi tsawo ya ki warkewa. Walan yufid fi hal kahalu, amma in na sa mata wani kwalli na magani ya iya warke. Duk kwallin da na sa mata ya iya warke, amma bari in gwada kasan kabarin Ibn Taymiyyah. Fa jitu ila al-qabri, sai na zo kabarin Ibn Taymiyyah, fa wajadtu bagadadiya, sai na samu wani mutum dan Bagdad, kar jama'a min turabi surura, ya hada buhu buhu, ko ya hada ainihin hoge hoge, ko ya hada tsakon kwani da yawa na kasan kabarin Ibn Taymiyyah, shi ma zai tafi da shi a je a yi shirka da shi. Fa qultu, sai na ce, ma tasna'u bi hadha, me zaka yi da wannan kasan kabarin Ibn Taymiyyah? Kala, sai ce, akastuhu li waj'ir ramadi, na ɗebi kasan kabarin Ibn Taymiyyah domin yana maganin ciwon ido. Domin yana maganin mene? Ciwon ido. An fahimta ko? Akhulu bihi auladan li, zan je in ma ƴaƴana kwalli da shi, zan ma ƴaƴana kasan kabarin Ibn Taymiyyah. Fa qultu, sai na ce, wa hal yanfa'u zalika, shin yanzu Ka ɗeba ƙasan kabarin Ibn Taymiyyah kai kwalli da shi wa mai ciwon ido, haka zai amfanar? Fa qala na'am, sai ya ce me zai hana? Eh mana. Wa zakara, sai ya ce annahu jarrabahu, an yi na jarraba su nawa ina ɗiban ƙasan kabarin Ibn Taymiyyah ana yin kwalli da shi ana warkewa mai ciwon idanu. Kaji ba ƙasan kabarin Annabi ba, sun hana zuwa kabarin Annabi, amma gashi ƙasan kabarin Ibn Taymiyyah ake ɗiba a yi maganin ciwon idanu da shi. Sai ya ce fazdattu yaqina, daga nan sai na ƙara samun yaqini fi ma kuntu qasattu, cikin abin da ni niyya daman ne in je in ɗebo da sai na ƙara samun ƙarfin gwiwa. Fa kastu minhu, ni ma sai na je na ɗebo ƙasan kabarin Ibn Taymiyyah. An gane ko? Faka haltu hasini mata mai kwalli, wayya na'imatun, tana bacci, fa bari a sai ta warke. Ƙasan kabarin Ibn Taymiyyah, ga kafirci da iskanci a cikin littafin malaman ku, amma haka kuka zo kuna ta magana akan cewa wai wani ya je kabarin Ibn Taymiyyah, kabarin wa yake da sura, kabarin Shehu Gibrima, shirka kaza kaza. Kuma wami ga abin da gashi Habibu Gusau ga abin da ya kawo. Habibu Gusau a cikin wannan littafin ga abin da ya kawo a cikin Tanbihul Albab, ga abin da ya kawo, yace Ibn Taymiyyah ya faɗa in ka je kabarin mamaci ma ko sujjada kai mai, kafin a kira ka da mushriki da zindiki, tuba ake ce ma kai. Ka kudirta cewa zaka bauta ma wannan ma mamacin kabarin, ka je da niyyar bauta, wanda wannan bawan Allah ba da niyyar bauta ya je ba, ya je da niyyar tawassuli ne, istigasa, kamun kafa. Tunda ya ce shehu dan matsayin annabi a wurin ku muna kamun kafa zuwa ga annabi, kaga ashe ba shehun yake roƙa ba kenan. Kuma ruhin mamaci, ruhin dan adam ko ya mutu, kamar yanzu misali mutum ya zo wurin ka ya ce da Allah ina neman kamun kafa zuwa ga gwamnan jihar Kaduna misali, dan matsayin wani a wurin shi, yayi shirka? Haka kazalika dan ya mutu in ka ce ka zo wajen kabarin shi, ai ruhin shi in an sa mutum a kabari ruhin shi na dawowa jikin shi. Yadda yake rayuwa a duniya haka yake rayuwa a barzaku. In ka nema to rayuwar annabi, ruhin annabi na barzaku, ruhin Ibn Taymiyyah yana barzaku, ruhin Shehu Gibrima yana barzaku, kuma suna haɗuwa a barzaku. To an kai ƙara wurin ruhin Ibn Taymiyyah, shi kuma ruhin Ibn Taymiyyah an kai ƙara wajen ruhin Shehu Gibrima, ruhin Shehu Gibrima ya kai wannan kukan wurin manzon Allah. Wannan ba laifi ba ne mutlaqan, sai dai ku ne jahilai da ba ku ganewa. To gashi ya ƙuli Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Habibu Gusau ya ce Sheikhul Islam dan Taymiyyah yana cewa famani taqada fi basharin, duk wanda ya kudirci wani abu a cikin mutum, annahu ilahun, ya ce wani Allah ne, ka kudirce da gaske kai a wurinka wani Allah ne, au da amayitan, ko ya roƙa matacce, ya zo kabari ya samu kabari yake cewa mai mataccen ka biya min buƙata ta, to me hukuncin wannan mutumin? Mushriki? Me hukuncin wannan mutumin a wannan lokacin? Au dalaba minhu rizqa, ko kuma ya neman na cikin kabarin nan ya nemi arziki daga wurin matacce, ya nemi arziki daga wurin matacce, wan nasara, ya nemi nasara daga wurin matacce, wal hidayata, ya nemi shari'a, wa tawakkala alaihi, ya dogara da wannan matacce, au sajada lahu, kai ko sujjada ya je ma mataccen kabari. Ibnu Taymiyyah ce yusta ta cewa ake ya tuba. Ashe mataki na farko ba ka ce mai mushriki ko ka ce mai zindiki ko ka kafirta shi ba, abin da ake fara gaya mai kawai ya tuba, ka tuba. To me yasa ku ba ku haka? Kawai sai ku ce mushriki, zindiki, kafiri. To shine Ibnu Taymiyyah ce fa in taba, in ya tuba shikenan magana ta wuce, shikenan musulmi ne, tuba kawai zai ba sai ya jaddada kalmar shahada ba, tuba kawai zai yi ce na tuba Allah na tuba. Wa illa in ba haka ba duribat unqu, sai a yanke masa wuya, sai a yanke masa menene? Wuya. Ibnu Taymiyyah ya ce wa man fadala adam min al mashayiki, duk wanda ya fifita ɗaya daga cikin shehunnai alan nabi, a bisa annabi, aw ita da ko ya kudirta anna adan yastagni an da'ati rasulillahi, ko lalle wani yakan iya wadatuwa daga da'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma istuti ba ce mai cewa ake yi ya tuba. Fa in taba, shi in ya tuba, wa illa ba haka ba duribat unqu, sai a yanke masa menene? Wuya. To saboda haka jahili ba ku karatu, ku zo ku yi ta mutane shirmi. To dan constabulary, gaskiya ni na yi farin cikin ganin ka da wannan uniform, kuma wannan aiki Allah ya sa ya rinjaye duk wani aiki da kake na alkhairi ya zama akan shi kake. Ya Allah ya sa wannan aikin ya sanadiyar daina fitowa social media ka kana zagin waliyai. Eh, lalle na yi farin ciki sosai. Wannan aiki da ka shiga na constabulary, Allah ya sa ya sanadiyar kwata-kwata daina fitowar ka social media kana zagin waliyai, ka tsaya aiki asalin aikin da Allah ya rubuta maka tun fil azal, shine aikin da ya kamata ka ci abinci da shi. Amma insha Allah social media daga wannan uniform din da ka sa, alfarma manzo Allah ka barta kenan. Ya ka je asalin aikin ka da Allah ya aje ka akai. Eh, in Allah ya yarda kuma in an riƙe wannan aikin a ji tsoron Allah. Eh, banda cin hanci, banda zalunci, banda cin hanci da rashuwa. Eh, dan constabulary a ji tsoron Allah, Alkanawi dan constabulary a ji tsoron Allah, banda cin hanci da rashuwa. Eh, banda cin hanci, ayi adalci. Eh, ayi adalci. Ni abin da ke bani mamaki, wai mutumin da ke cin mutuncin mutane a Najeriya, wai shi aka ba wai ya zama ko mai tsaron mutane.
Kai ka san za a yi adalci a nan? A ji tsoron Allah. Kawai abin da za mu faɗa maka kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.